ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau za mu shiga baban da yake magana akan wawaye cikin sallah. Yana abubuwan da suke afkuwa a masallaci ko harkar rayuwar mutum ya shigo da su cikin sallah, ko wani abu na firgici ko na tsoro ya waiwaya a cikin sallah. To shin ya halatta ko bai halatta ba? Wannan shi darasi na 170 na 97 katuma na Nail Autar na Imam Shaukani rahmatullahi alaihi, yau 28 ga watan 6 watan Jumada Thani ban shekarar hijira 1444, yau 21 ga watan 1 watan Januwari shekara 2023. Malam ya ce bab karahatul iltifati fi salati illa min haja. Babun da ke bayani akan makaruhi ne mutum ya waiwaye a cikin sallah. Waiwayen nan kala-kala ne. Akwai waiwaye na side 60 degrees kenan, kai ɗan yi haka ko ka ɗan yi haka. Akwai waiwaye wanda zaka juyo shi gaba ki ɗaya haka kamar sallama. To akwai waiwaye wanda ya wuce wannan, zai juya kamar ka kalli na bayanka, amma jiki ka faɗa bata juya ba. Waiwaye ne, iltifat ne. Iltafata bi ma'ana adara ra'sahu, ya juya kansa. Shin ya halatta? Malam ya ce illa min haja, sai da wata buƙata. Wato ya halatta idan Allah kiyaye buƙata ta zo liman ma ya juyo, to aiki ya ɓaci. Kada Allah ya nuna mana irin wannan. Amma tabbas ana iya samun wani yanayi da mutum zai iya juyawa. Kwanakin bayan mai magana akan samun khushu'i a cikin sallah, cewa lallai mutum ya samu nutsuwa a cikin sallah. Yasa za mu ga wasu malamai suna ganin cewa iltifat ɗin ma mansuhi ne, an goge shi. Za mu zo mu ji a karatun ƙarshen karatun me ya goge wannan iltifat ɗin, cewa mutum duk abin da ya gani kada ya juya, kada ya waiwaye a cikin sallah. Malam sai fara da hadisin Anas dan Malik, Allah ya kare da a gare shi, kala ya ce qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce min iyyaka wal iltifati fi salati, ahir akul ka dinga waiwaye a cikin sallah. Fa innal iltifati fi salati halaka, kaga waiwaye cikin sallah halaka ce. Fa in kana labudda fa fi tatawwu'i la fi al fariidha, muddin ya kasance ya zama dole sai kai waiwaye a cikin sallah, to kai a nafila banda farilla. Mutum yana cikin sallar nafila aka ce wani kaza wuta, sai ka waiwaye wutar ta zo ta kanka ko ta kansa. Alaga misali maciji ka dan waiwaya ta ina yake, wani ɓangare yake. In yayi can waje ci gaba da sallarka, in yayo kanka kansa kai, sai mutum ya san da zai. To Allah kiyaye. Tabbas iltifat ɗin nan, wawayen nan wani abu ne mai ƙarfi zai zo. To amma za mu ji hukunci mafi ƙarfi a kai. Wannan hadisi malam ya ce rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ne ya rawaito shi a cikin sunan hadisi mai lamba 589, ya ce hadithun hasan gharib, hadisi ne hasan gharib. Fadin sa gharib bi ma'ana mai rauni, hasan daraja ba ta kai sahihi ba. Kaga magana hadisin akwai magana a kansa. Sannan ya zo ta hanyoyi da dama wanda in ka duba hadisin ba shi da ƙarfin da zai kai hadisi mashhuri. Hadisi na biyu, hadisin na Aisha, Allah ya ƙara da a gare ta, kala take cewa saltu Rasulullah sallam anil ittifati fi salah, na tambayi ma'aikin sallam game da waiwaye cikin sallah. Fa qala, sai ce ikhtilasun yaxtalisu shaytanu min salati al-abdi. Ikhtilasun wani fauce ne, wato shaidan da yake fauto zuciyar mutum da idansa, wanda shaidan yake yi a cikin sallar bawa. Wato shaidan ne sai ya jawo hankalin mutum, sai ga mutum ya haka ya jawo hankalinsa, ya fauto zuciyarsa, sai kalli me yake faruwa. Wanda ya kalli gabas yana kallon sujuda, yana tuna Allah, kaga nan da nan ya haka akwai abin da ya faru. Shaidan ne yake zuwa yake wannan al'amari. Malam yake cewa rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito a cikin Musnad mujallal na 6 shafi na 600. Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 751 da hadisi mai lamba 99 191. Sannan ya zo a cikin Sunan Nisa'i, mujallali na 3, shafi na 8. Abu Dawud ya rawaito a cikin sunan ɗinsa, hadisi mai lamba 910. Sannan ya zo a cikin Sunan Tirmidhi, har ila ya zo a cikin Mustadrak al-Hakim, mujallali na shafi na 237, wa sahahahu, ya inganta shi. Sannan Imam Zahabi ya masa muwafaqa akai. Hadisi ne ingantacce. Hadisi na farko yana magana akan in kana labudda, ya kasance dole ne sai kai waiwaye kai a nafila ban na farilla. Hadisi na biyu na Aisha yana nuna illar yin waiwaye. Shedan ne yake fauto zuciyar dan adam da idansa dan ya bata man sallah. Ina fata za mu riƙe wayannan abubuwa. To da kada ka zo ƙarshen karatun ka ce ya halatta mutum ya waiwaye, kana sallah kana wayo, ka ce sunna ce. Allah kiyaye. Hadisi na uku shine hadisin Abi Dharr, Allah ya kare da a gare shi. Qala, ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, la yazalu Allahu muqbilan ala al-abdi fi salati. Allah ba zai gushe ba yana fuskantar bawa a yayin da yake cikin sallah ko a cikin sallarsa, ma lam yaltafit, muddin bawan nan bai waiwaye ba. Fa idza sarafa wajhahu in sarafa an. Idan mutum ya kautar da fuskarsa ga barin wato fuskantar Ubangiji cikin sallah, sai Allah ya kautar da fuskar zuwa gare shi. Allah ya kiyashe mu. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya rawaito a cikin Mustadrak, a cikin Musnad ɗinsa, mujallali na 5, shafi na 172. Imamu Nasa'i a cikin Sunan, mujallali na 3, shafi na 8. Haka Abu Dawud a cikin Sunan, hadisi mai lamba 109. Har ila yau Imamu Hakim ya to a cikin Mustadrak, mujallali shafi na 236. Ibn Khuzaima ya rawaito da Imamu Tahawi fi Mushkil Athar, mujallali shafi na 183. Haka ya zo a cikin Sharh Sunna na Imam al-Baghawi, mujallal na 3, shafi na 251. Littafai da dama sun kawo wannan hadisi. To amma in ka duba hadisin, malamai suke cewa yana kewa yana dawa ne akan Abul Ahwas. Wannan Abul Ahwas, malamai suka ce la yu'rafu ismun, ba a san sunansa ba, kaga majhuli ne kenan. Sannan ya biyo ta hanyoyi da dama, kamar da Yahya ibn Ma'in yake cewa laysa bi shay, shi ba kowa ba ne. Sannan qala Abu Ahmad Al-Karabisi yake cewa laysa bil muta'ayyan, wato ba wanda yake ya dace a kalle shi ba ne, wato ba za a kalle shi ba. Saboda haka wannan hadisi bai inganta ba, amma za mu ji hadisan da suka inganta a madadin wannan insha Allah. Malam ya ce al-hadith al-thalith, hadisi na uku da muka karanta yanzu, fi isnadi Abul Ahwas ar-rawi lahu an Abi Dharr. Akwai wannan bawan Allah Abul Ahwas. Qala al-Munziri, Munziri ya ce la yu'frahu al-ismun, ba a san sunansa ba. Lam yarwi anhu ghayru Zuhri, ba wani to daga gare sai Imam Zuhri. To daman majhul al-ayn shine wanda wato ba a wathaka shi ba, sannan kuma rawaito daga sai mutum ɗaya, mutum ɗaya rawaito daga gare shi, sannan kuma lam yuwaththaq, sai a ce majhul ayn, ba a san shi ba kenan ba. To haka ba a san sunansa ba, wane ne shi? Sai dai alkunyarsa. Mana ce wa qad sahaha lahu Tirmidhi wa Ibn Hibban. Imam Tirmidhi ya inganta shi, ya ce hasan gharib. Ibn Abdul Barr yake faɗa, ya ce huwa maula Bani Ghaffar, imam masjid Bani Layth, cewa shi limami ne wato na masallacin Bani Layth, sannan maula ne na Bani Ghaffar, wato bawa ne na Banu Ghaffar. Ibn Ma'in yake faɗa, idan ka duba Tahdhib at-Tahdhib da kuma Az-Zahabi a cikin Mizan al-I'tidal, mujallal na 4, shafi na 487, yake cewa Abul Ahwas alladhi hadatha anhu az-Zuhri, kaga Abul Ahwas wanda Imam Az-Zuhri ya magana akan sa, laysa bi shay, shi ba kowa ba ne, wato ba shi daraja a hadisi. In ka rawaito hadisin sa ma hadisin ka ya ruguje. Malai ce walaysa liqawli Ibn Ma'in hadha aslun, ya ce wannan magana da Ibn Ma'in ya faɗa ba ta da asali, illa kaunuhu infarada Zuhri bi riwayati an, sai dai kawai dan cewa Imam Zuhri ya infiradi da shi. To amma Imam Zuhri imamun jalil, liman ne wanda yake mai daraja, wanda hujja ce, liman ne, malamin malamai ne Imam Zuhri, Abubakar Muhammad bin Muslim ibn Abdullah. Saboda haka hujja ne, malamin sai Imam Malik, malamin malamai da dama wanda suka fito daga su Yunus ibn Zaid al-Aili da Ma'mar bin Rashid da Ibn Ishaq da dama, malamin su ne. Sannan hujja ne, idan ya kasance ma baya rawaito hadisi a wajen wani, mamaki ake, tarkahu Zuhri ta kaka.
Wata rana aka yi magana a wajen Imam Zuhri game da wani rawi, shi limadha lam tarwi anhu, me yasa baka rawaito daga gare shi ba? Yace ra'aytuhu yarkabul barzol, nace na gan shi ya hau kan wani an tukuikuyin jaki, jaki ne amma gajeren jaki. Sannan shi wannan rawin mutum ne mai girman jiki, masha Allah, ga katon cikinsa, ga katon gemu, ga katon rauni. Sai ga siffar ba ta kyau ba, wato mutum zai ji kunya, ga katon ciki, ga katon gemu, ga katon rauni, ka hau kan ɗan gajeren jaki, sannan yana irin abin nan da kai zul zul zul. Sai ga kamala da mutunci da daraja ta malam hadisi ba zai wannan tafiyar ba. Haram ne ba haram ba ne, amma wato abin da yake taba mutunci, mutunci. Kamar kaga malami yana cin biskit a bakin titi, yana cin cingam, yana shan rake, haramun ne ba haram ba ne, amma babu daraja. Wato darajarsa ta ilimi bai dace haka ba, amma Allah bai haramta masa ba. Kamar kaga malami ya sa tracksuit, limamin masallacin ya fito ba hula, hadari ne. Limami kana sallah ka da ce Qur'ani kana fitowa ba hula da ƙananan kaya, hadari ne. Ba da kai nake ba. Za ka ga wato darajar daban. Sannan ya danganta ga mujtama inda kake. Shi sa da mutane suke magana akan muru'a, me muru'a? Mutunci. Sai a duba mujtama ɗinka, a duba society ɗinka. Mai ce mutunci a wajen al'ummarka? Babbar riga, dogon riga, hula, to sa. A can ya ƙaramar hula da necktie ita ce mutunci, sa musu. Sa musu. A garinsu zani ake ɗaurawa da shat da hula, sa musu, shine mutunci in ka je. To amma tabbas mu ƙasa Hausa nan, ka sa babbar riga ko dogon hula ko dogon riga da hula, tunda akwai inda mutum zai je bai sa ƙananan kaya ba, akwai inda mutum tabbas zai je ba zai je ba hula ba. To lallai mutumin da Allah ya bashi kamala, ya bashi wata daraja, to ya kare wannan darajar, tunda ba da kuɗi ya saya ba, kuma ba da gangan Allah ya bashi ba, to lallai ya kare, ya mutunta wannan al'amari da Allah ya bashi. Amma in ka lalubo hujja a hadisi, babu. To shi mutunci yana da alaka da urf, urfun nas, abin da mutane suka sani. To idan muka dawo kan karatun mana cewa qad qila lahu, aka ce masa Ibnu Ukaima, shi wani Abul Ahwas, wani suka ce sunansa Ibnu Ukaima, shi ma dai ba suna ba ne, ba suna ba ne. Lam yarwi anhu ghairu Zuhri, ba wanda ya tura ga wajen sai Imamu Zuhri. Fa qala, sai ce yakfika qawlu Zuhri, ya ce ya ishe ka Zuhri ya ce maka haddathani Ibnu Ukaima, wace wannan ya baka daraja da sharafi, saboda Imamu Zuhri huwa man huwa, shine babban limamin na Imamu Zuhri. Falzamuhu mithlu hadha fi Abi al-Ahwas li'annahu qala fi hadith al-bab sami'tu Aba al-Ahwas. Yace irin wannan ya lazimci wannan al'amari na Imam na Abul Ahwas na wannan riwaya ta sa, wanda Imam Zuhri mai ya ce sami'tu Abul Ahwas, ya ji shi. Kaga inda mutum yana da illa, Imam Zuhri bai je wajensa ba. To amma abun ban mamaki, ba wanda ya rawaito daga sai Imam Zuhri. Wannan ko ba zai hana cewa mutumin nan bai ba da hadisi ba, la'allahu qalilul hadith, sai hadisansa kaɗan ne, ko ya bayar duk hadisan sun salwanta, ɗaliban nasa da suka ji hadisin ba su bayar ba, ko da suka bayar wanda suka ba su suka manta, ba wanda ya tsira sai Imam Zuhri. Shikenan, Allah ya yi hukuncin su. Wa qala Abu Ahmad al-Karabisi laysa bil muta'ayyan ko bil matin indahum, laysa bil matin indahum, wato ba shi da kauri, ba shi da nauyi, ba shi darajar da za a kalle shi. Qawlu, faɗin sa halaka, sai duk mutumin da yayi ikhtilasi, yayi iltifati a cikin sallah, to ya halaka. Yace summiya al-iltifatu halakatan bi'tibari kauni sababan li nuqsan ath-thawabi al-hasil bis salah. Yace an kirawo sunan waiwaye cikin sallah bil halaka, halaka, saboda kasancewar waiwaye a cikin sallah yana rage darajar da mutum zai samu da mutum samu a cikin sallah. Idan mutum na sallah yi haka, zai rage masa darajar lada a ciki. Aw li kaunihi naw'an min taswil ash-shaytan wa ikhtilasi, ko kuma nau'i ne wanda shaytan yake sace zuciyarsa, yake fauto idanunsa a cikin sallah. Fa man istakthara minhu kana min al-muttabi'in lish-shaytan. Mutumin da yake yawaita kallo a cikin sallah ko yawaye a cikin sallah, ya zama daga cikin masu bin shaytan. To shaytan ne zai ja hankalinsa, shi mun sai waiwaya. Yayi na farko, Ya bi shaiɗan, ya na biyu ya bi shaiɗan, ya na uku ya zama mai bin shaiɗan. Mana ce wattiba'u shaytani halaka, bin shaiɗan ko halaka ce. Wannan sawa'un cikin sallah ko ba cikin sallah. Duk mutumin da shaiɗan zai zo ja hankalinsa ya bi shi, ya sake jan sa ya bi shi, to yawan bin shaiɗan halaka ce. Tabbas mutum zai iya bin shaiɗan na farko ya ce astaghfirullah, ya dawo ya tadarak. Zakarullah, sai tana Allah. Ta yi zo masa na biyu, amma ya kasance ko da yaushe aka jashi sai jayu, a'a, to wannan ya zama mai bin shaiɗan, ya halaka, Allah shirye shi. Aw li annahu i'radun an tawajjuh ila Allah, ko kuma waiwayen nan a cikin sallah, kallo a cikin sallah, i'radun juyawa fuskanta ne zuwa ga Allah. Mutum zai fuskanci Allah a cikin sallah sai ya waiwaya ya ki fuskantar Ubangiji a cikin sallah. Kaga wannan ya juyawa fuskantar Ubangiji a cikin sallah baya. Wal iradu anhu azza wa jalla halaka, mutum ya kauce wa Allah, ya juya Allah baya a cikin sallah ko ba a cikin sallah ba, halaka ce. وقد أخرج الترمذي، إمام الترمذي يروي أتين سنن حديث من لمبا 2863، حديث من لمبا 2864، يجي حديث حسن صحيح غريب، يباشي كنت غدا أكو من حديث الحارث الأشعري وصححه إن كنتاشي daga hadisi mai tsawo ya ce inna Allah amarakum bis salah, hakika Allah ya umarce ku da ku yi sallah, fa idza sallaitum fala taltafitu. Ha, wannan hadisi ne mai kyau, fi mahallin niza'i, nassi ne akan magana da ake. Allah ya umarce ku yi sallah, lalle idan kuka fara sallar nan fala taltafitu, a kullu kuka dinga waiwaye. Fa inna Allah ta'ala yansabu wajhahu li wajhi abdi, hakika Allah yana saka fuskarsa daidai da fuskar bawansa fi salati, a cikin sallarsa, ma lam yaltafit, muddin bawa bai waiwaye ba. To wannan waiwayen hal yalzamu minhu iltifat bil ra'si aw bil ayn? Wasu malamai suka ce shin iltifat in waiwayen dole sai da ido, sai da kai, kai ne zai juya ya haka, ko ido ma ya wadatar? Wasu malamai suka ce al iltifat bil ra's, waiwaye da kai ne haka. Domin suka ce al ikhtilas shine satar kallo haka, ko yadda na tsoracen na haka. To idan ya yawa sai kai ya bi shi. Kamar da masallacin da mai rubutu kala-kala, mai decorations a masallaci, in ya kabbara Allahu akbar sai fara haka, sai haka, shi ya tafi. Allah kiyaye. Menene jawo dan kallon da yi al-ikhtilas? Kuma mutum yana yi har wannan irin wannan zaren, mutum ya raku sai ta kallo. To yasa masallaci lalle ba a so cika ado decorations da yawa. Na'am, har da wannan ko? Har da wannan sosai. Mutum sai fara karanta addu'ar safe da yamma ko addu'ar bayan sallah. To lalle mutum ya yaki, ya yaki. To amma ni abin da na fahimta gaskiya, iltifatin da ake nufi shine waiwaye da kaɗan, yau da ya fi jin zuciya gaba gida. Amma ɗan adam wajen kallo ba za ka hana shi kallon nan gefen nan gefen, ido ne ya kalla ya dawo. To amma inda kai ne, to hakika mutum ya tafi inda ba a so. Allah ya gyara mana. Malam ce wa nahwu, da makamancin wannan hadisi na Imam Tirmidhi wanda ke magana akan samimul mawdu, akan nassi hadisi Abi Dharr al-madhkur fil babi, wanda aka ambace shi a cikin wannan babi. Imam Shawkani rahimahullah ya fara bayani game da sharhin kalmomi, ya ce qawlu, faɗin sa, fa in kana labudda fa fi tatawwu ila fi al-farida. Yace in kasance ma dole sai kayi waiwayen ne, to mutum ya shi a cikin nafila ba a cikin farilla ba. Malam ce a cikin wannan bayani fihi al-idhnu bil iltifati lil hajati. Yace a cikin wannan bayani akwai izini ga mutum masallaci zai iya waiwaye wajen buƙata, wajen buƙata. Haga kalle kalle, duba irin wannan karanta a masallaci babu buƙata a ciki. Kallon zane a masallaci babu buƙata a ciki. To amma in buƙata haja ta zo, buƙata ta zo, ba buƙatar kan mutum, lalura ta sa dole sai yayi, to mutum zai iya a cikin nafila. Yace fi tatawwu'i wal man'i min dhalika fi salati al-fard, sannan an hana mutum ya irin wannan a cikin sallah ta farilla. Qawlu, faɗin sa, ikhtilasun yaxtalisuhu shaytan, shine fauce wanda shaytan ke foto idan sa ko zuciyarsa. Malaci al-ikhtilasu akhdhu shay'i bi sur'atin, abinda ake nufi da ikhtilas shine kallon abu cikin sauri, kalla ka dawo, shine kallon abu cikin sauri, kalla ka dawo. To shaytan ne ke fauto zuciyar mutum da sauri sai kalla ko idansa. Yuqalu ikhtalasa shay'a Idza stalabahu, ana cewa ikhtalasa shay'a, mutum ya fito wani abu. Idza stalabahu, idan mutum ya nemi ya ƙwace ko ya kalla, ko ya kalla, ko ya ƙwace shi ko ya fauce shi. Wa fil hadith, ya zo a cikin hadisi, annahyu anil khalsa, sallam ya hana yin khalsa. Mana ya ce bi fathil kha'i, da fata akan kha, wa huwa ma yastakhlasu min as-sab'i fa yamutu qabla an yudhakka. Shine abin da ake fauto nama, kan mutum ya ga sa kawai da wukarsa mai kaifi faf sai fauce tozan raƙuman nan tun kan yanka shi. Wannan haramun ne mutum ya ci. To lam yuzakka, ba a yanka dabbar ba, ya ci mushi, a ci mushi. Akwai wanda suke wannan faucen. To irin wannan faucen ma ana yi da sallah a cikin birni da ana yi, sai mutum ya samu sallah babba. Yanzu an daina, an waye. Ina jin duka aka dinga musu ne kawai ake, wallahu alam. Amma na san lokacin da mutum in sallah babba ta matso sai su wuka ya dinga bi inda ake yanka nama da 'yan ledarsa, fif sai yanka, sai sa sai ya gaba, ba a bashi ba. Da wuka ta musamman yake faucewa, shi ba yanka ba, shi ba fiɗa ba, shi ba komai ba, kawai fauce. To na jin daga baya mutane sun gaji, suka dinga musu duka ta sai suka daina. To irin wannan bai halatta ba. Haka dabbar da aka yanka wani abu na jikinta ba kafin a yanka ta a bisa hanya ta musulunci, ba sai bismillahi wallahu akbar ba, sannan ba a yanke jijiyoyin nan guda biyu ba, da alwajidain guda biyu, da almari na tsakiya, inda ba yanka wannan ba, gaskiya mutum ya ci mushi. Mallan ce wa fi nihaya, ya zo a cikin nihaya fi gharib alhadith, mujallad na biyu, shafi na 61, ya ce al-ikhtilasu ifti'alun min al-khalsa. Wato asalin kalmar shi ita ce khalsa, fauce. Za ka ce al-ikhtilas al-ifti'al, wato yawan yin wannan abu, yawan yi. Wa huwa ma yu'khadhu salban, shine abin da ake ɗauka ko ake faucewa. Wa qila al-mukhtalis, wani suka ce abin da ake nufi al-mukhtalis alladhi yakhtufu ash-shay'a min ghairi ghalabatin wa yahrab, shine mutumin da zai fauce wani kaya ba tare da ya gallaba mutanen ba, ba tare da ya ci dungumin su ba, sannan ya gudu. Yadda da ake sace mutanenmu, mutum na gona ko yana bayan babarsa, sai mai doki ya zo faf sai fauce ɗan, sai ya gudu. Ɗana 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 ina, ya gudu ya sace shi. To shine al-mukhtalis ko al-ikhtilas. Mana ce wa nusiba ila shaitan, ya ce an nasabta wannan kalmar ikhtilas zuwa ga shaitan ne saboda me? Li'annahu sababa lahu, shine ya jawo masa wannan, shaitan ne ya jawo, ya zo zuciyar mutum ya nuna masa kalli can baka kalla ba, a wannan akwai haske, kalli can yana da kyau. Liwaswasatihi bi, saboda ya masa waswasi. Wa itlaqu ism al-ikhtilasi ala al-iltifati mubalagha, kaga dora kalmar ikhtilasi akan iltifat, akan waiwaye, dan mubalaga ce. Wato me mubalaga? Isa matuƙa wajen bayani. Wa hadithul bab, hadisin wannan babu ijma Shaukani, tadullu ala karahati al-iltifati fi salati wa huwa qawlu al-akthar. Malamai suna ganin makaruhi ne mutum ya dinga waiwaye a cikin sallah. Makaruhi suka ce, makruh, karaha, kuma shine kaulin mafi yawan malamai. Wal jumhur, jumhurin malamai mai suka ce ala annaha karahatu tanzih, ya ce karaha ce amma abin ki, ana so mutum ya tsaftace kansa, ya kare kansa, ya tsame kansa ga irin wannan aiki, ba a ce haram ba. Malam yablugh ila haddi istidbar al-qibla, muddin wannan waiwayen bai kai iyakacin yadda mutum zai iya juyawa, ya juyawa Ka'aba baya ba, ko ya juya alƙibla baya ba. In mutum ya juya 360 ga baki ɗaya, ba 90 degrees ba, ba 60 degrees, 360 din ga baki ɗaya juyo, to ga ya juya alƙibla baya nan. To malamai suka ce nan babu sallah, sallah ta ɓaci. Mana ce wal hikmatu fi tanfir an, hikimar da yasa ake so mutum ya kauce wa wannan al'amari, ma fihi min naqsi al-khushu, saboda waiwai yana kawo, yana rage khushu'i. Me khushu'i? Mutum ya tsada hankalinsa ga baki ɗaya ga Allah a cikin sallan nan, concentration 100% a cikin sallan. Ko mutum da sana'arsa, ko mutum da ɗabi'arsa, akwai abin da mutum zai ga ya nutsu sosai, ya nutsu. To ne kasance akwai abin da ɗan adam zai nutsu hankalinsa 100% a kai, to me yasa ka ce sallah mutum zai dinga 3%, 10%, wanda ya ci gaba shine 30% a cikin sallah, wanda ya babban jihadi 50% a cikin sallah, haura 50% ko sai wanda Allah ya taimaka.
Mutane da dama 1% suke yi. Me 1%? Allahu akbar, da mu aka fara sallah. Duk rako'in, sujudar, dagowa, duk ba ma nan, mun tafi yawo. Sai liman ya dawo, assalamu alaikum, sai mu sake dawo. Haka an yi bai ba. Ina concentration din, ina khushu'i? Sai ce duk mutumin da ya sallah babu khushu'i, ba sallah. A wasu malamai suka ce khushu'i rukuni ne, shine itmi'inani, mun karanta shi. Rukuni na sallah, in babu khushu'i babu sallah. Akan wannan malamai suka gina hukunci, idan ka zo masallaci ba ka samun khushu'i ga karatun liman, kar ka zo sallah masallaci. Idan yanayin masallacin baya baka khushu'i, kar ka sallah a masallaci. Idan ka kabbara wani mutum ya zo kusa da kai bai wanka ba, yana tawari, ko sa turare mai ƙarfin gaske, ya tafiyar da zuciyarka, babu khushu'i, fita daga sahu. Idan mutum ya sha taba, wana warin taba ko warin wani abu, ko yana ta motsi, yana ta tsosa, yana ta haka shi kadai a cikin sallah, ya sa ka wasu wasi a cikin sallah, ba sahu. Idan ka shiga sahu aka matse ka, kana nishi da kyar, babu khushu'i, fita daga cikin sahun ka samu khushu'i. In ka shiga sahu an ki haɗe sahu, ba ka samu khushu'i saboda ba daidaita sahu ba, ka fita ka samu sahun da aka daidaita. Duk malamai sun bayani akan haka. To kaga ashe hadari ne. To lalle koyoye kuwa yana hana khushu'i. Allah ba mu khushu'i a cikin sallah. Yace wal iradu anillahi ta'ala, sannan mutum ya juya wa Allah ne. Ka ce Allahu akbar, komai ka watsar da shi, Allah ya fi shi, ka fuskanto ga fuskar zuwa ga alƙibla, zuwa ga Allah, sannan kuma sai mutum ya juya, mutum ya juya wa Allah baya. Wa adamu tasmim ala mukhalafati waswasat shaitan, sannan kuma mutum bai zama da gaske yake ba, mutum wasa yake. At-tasmim shine dagewa wajen sabawa waswasin shaitan. Abin da ake so sallaka ka sabawa shaitan, shaitan yana zuwa ka hankide shi. Yasa an sanar yake idan mutum na sallah wani zai wuce ta gabansa ya tare shi, in ya sake dawa yuqatilu, ya yaƙe shi, fa innahu shaitan, shaitan ne. Mutumin da ya wuce ta gabanka, wucewa fa ta gaba aka ce ba, wucewa ta gaba ya zama waswasi, ya zama shaitan wanda baya ji, ka tsaye da shi yaƙi, ya ce qatilu, ka yaƙe shi, to zai raba ka da Ubangiji, ya bata maka sallah. To me zaka ce ga waiwai? Me zaka ce ga mutum ya bar shaitan ya ta masa labari a cikin zuciya? Hadisi na gaba shine hadisin Sahal ibn Hanzaliya, Allah ya kare da a gare shi, kala ya ce thuwiba fi salati, thuwiba bi salati bi ma'ana an kirawo ay sallah, an tada sallah, uqimat, yani salat al-subhi, sallah asuba. Fajara sallam yusalli wa huwa yaltafitu ila ash-shi'b. Ya sallam yana sallah yana waiwaye zuwa ga shi'ib. Shi'ib shine at-tariqu bainal jabalain, nan dutse nan dutse, to akwai hanya, shine shi'ib. Sallam yana duba zuwa ga wannan hanyar. To wani suka ce tun kafin annabi sallam ya haka ne kafin a hana yin waiwaye, annabi sallam ya kalla. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi a cikin sunan hadisi mai lamba 916. Qala ya ce wa kana arsala farisan ila shi'b min al-layli yahrus. Annabi sallam ya aika da wani faris mayaki ne mahayi dan yayi gadi a wannan ɓangaren. Annabi sallam sai ke kallon sa, sai ke kallon ɓangaren, yana nan ko baya nan, kada wani abu ya kasance. Mana ya ce al-hadithu akhrajahu aidan al-Hakim, Hakim ya rawaito wannan hadisi a cikin Mustadrak mujallal shafi na 237. Wa qala ya ce ala shart shaykhain, wannan hadisi a bisa shartin Bukhari da Muslim. Wa hasanahu al-Hazimi, Imam Hazimi ya hasana shi a cikin al-I'tibar shafi na 204, Imam Albani ya inganta shi. Mana ya ce akhrajahu al-Hazimi fi i'tibar an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, annahu qala ya ce qala Rasul sallam yaltafitu fi salatihi yaminan wa shimalan. Babban magana. Asalin ya kasance idan yana sallah wato yana waiwaye dama da hagu. Wala yalwi unquhu khalfa dhahri, amma baya ko wala yalwi unquhu khalfa dhahri, baya juyar da wuyansa ta bayansa, wato kansa baya juyawa kenan, amma yaltafitu yaminan wa shimalan. Qala ce hadithun gharib tafarrada bihi al-Fadl ibn Musa. Fadl ibn Musa shine yayi infiradi da wannan ruwaya daga Abdullahi bin Sa'id ibn Abi Hind Muttasilan. To shi wannan bawan Allah Fadl ibn Musa, Hafiz yake cewa thiqatun thabtun rubbama aghraba. Thiqa ne thabtun, amma rubbama tayu ya kawo abin da ke garib, abu bako kamar wannan hadisi. Sannan ya rawaito daga Abdullahi ibn Sa'id ibn Abi Hind, shi kuma malamai suka ce, Hafiz ya ce saduqun rubbama wahima, saduqun ne rubbama wahim. To duk hadisin da aka ce rawin mafi yawa saduqun ne, hadisin ya sako daga sahihi zuwa hasan, hadisin ya zama hasan. Sannan wa arsalahu ghayruhu an Ikrima, wasu malamai suka rawaito daga Ikrima amma mursalan, lam yakun muttasilan kamar da ke wannan hadisi. Qala, ya ce in ka duba Itibar shafi na 203 yake faɗa, ya zo a cikin Mughni Ibn Qudama mujallal na biyu shafi na 392 zuwa 93, yake wa qad dhahaba ba'd ahli al-ilmi ila hadha. Wasu malamai sun tafi zuwa ga wannan ra'ayi, wato ya halatta mutum ya iltifati yaminan wa shimalan, amma kada wuya ya juya. Wa qala, ya ce la ba'sa bil iltifati fi salati, ya ce babu la ba'sa, babu laifi ga waiwaye a cikin sallah, malam yalwi unuqahu, muddan mutum bai karkatar da wuyansa ba. To a hadisin me aka ce? Wala yalwi unuqahu khalfa dhahri, baya juyar da wuyansa ta bayansa, ta ƙeyarsa haka kenan. To annan su kuma malamin suka ce malam yalwi unuqahu, muddin bai karkatar da kansa ba, kaga haka kenan, tunda ba a ce khalfa zahari ba. Khalfa zahari mutum ya nemi bayansa kenan, amma karkata kai haka ma karkata kai ne. Walai dhahaba Ata, a bisa wannan ra'ayi cewa ya halatta babu laifi idan mutum bai juya kansa ba, Ata ya tafi zuwa wannan ra'ayi da Imam Malik da Abu Hanifa wa ashabu Abu Hanifa da mutanen Abu Hanifa wal Auza'i da Imam Auza'i da ahlul Kufa gabaki ɗansu. ثم ساق الحازمي حديث الباب بإسناده. سنة إمام الحازمي كاو حديثنا مكرنتا أو أن بابي، وجزم بعد المناقضة بين حديث الباب وحديث ابن عباس. Sannan ya tabbatar da ra'ayinsa bacin ya yi ƙoƙarin warware ɗaya hadisin da wannan hadisin Ibn Abbas makaranta. Kala ce da ihtimali anna shi'ba kana fi jihati al-qiblati, ya ce a sallam aka kira sallah aka tada isa sai yake kallon shi'ib, shine hanya tsakanin dutse guda biyu. Yace ihtimal ta yi wannan dutsen, ɓangaren dutsen ko hanyar yana ta ɓangaren alƙibla ne, tunda wace sallah aka ce ne? Sallah asuba. Sallah asuba akwai duhu, ta kaka za ka gane mutum na kallon gabas, ka gane cewa yana waiwaye? Sai waiwayen ya zan babba, sai waiwayen ya zan babba saboda akwai duhu. Ba dole ba ne ka gane mutum na waiwaye da duhun dare. To amma idan ya kasance haka gane a cikin duhu mutum na waiwaye ko na kallon wani ɓangare, ɓangaren dutse, to ta yi ta wata jiha yake, ba dole ba ne ya zama a kibla kamar yadda shi Imam al-Hazim ya faɗa. Yace fa kana sallam yaltafitu ilayhi wala yalwi unuqahu, ya sallam yake kallon wannan abun amma wuyansa baya juyawa, yana kallon shi din amma wuyansa baya juyawa. To haka akwai bambanci guda biyu: akwai iltifat, akwai waiwaye wanda wuya baya juya, akwai waiwayen da yake sa wuya yana juyawa. To idan mutum ya waiwaya wuyansa ya juya, an yi abin da ba su. Wasu dalla ala naskhi al-iltifat, wasu malamai suka ba hujja akan cewa lalle waiwayen ma an goge hukuncinsa, suka ce la ba'asa, to an goge, kada ka yi. Menene goge wannan hukunci cewa mutum ya daina wayo a cikin sallah? Bi hadithin rawahu bi isnadihi, wanda Imam Hazm ya rawaito da isnadin zuwa Ibn Sirin, Muhammad bin Sirin kenan. Qala, ya ce kana sallam idza qama fi salati nazara hakaza wa hakaza. Sallam ya kasance da ta yi sallah sai kalli nan ya kalli nan, shine nazara hakaza wa hakaza, sai kalli nan ya kalli nan sallam. Falamma nazala, ayin da Allah suka da wani aya, qad aflaha almu'minun alladhina fi salatihim khashi'un. Hakika mu'minai sun samu falahi, sun samu rabauta. Su waye su? Alladhina fi salatihim khashi'un, suka samu khushu'i a cikin sallah, nutsuwa 100% a cikin sallah. Kaga na kallon hakaza wa hakaza, babu khushu'i. Yace sallam nazara hakaza, sallam idan kallon hakaza wa hakaza, fa nazara hakaza. Imam Ibn Shafi ke cewa bi basarihi nahwa al-ard, sai kalli wajen hanyar ƙasa da idanun sallah sallah. Yasa ake so mutum ya kalli ƙasa inda ke sa gocinsa a cikin sallah. Amma da mutum zai kalli gabansa ya dinga kallo kenan, kallo kala kala. Amma idan mutum ya sa kansa ya kalli idansa inda ya sa idansa inda zai sa goshinsa, insha Allah ya taƙaita wannan al'amura. Idan ya yi ruku'u shi ma bai ta kallo ba, idan kallon babban ɗan yatsansa, to haka an taƙaita kallon. Idan ya zauna idan kallon hannun damansa, idan tayya yake idan kallon wannan hannunsa da yake miƙewa wajen tahiya. Haka shi an concentrate ɗin kallonsa a guri ɗaya, ba a bashi sa kai ba.
Da za a wai sa kai mutum ya nan kallo kenan, ba a ce ba ma zai, ba a faɗa ma zai aikata. Mana ce qala wa hadha wa in kana mursalan falahu shawahid. Yace wannan hadisi na Sirin ko da ke mursali ne, amma ya da hanyoyi da ya zo wanda su taimaka masa hadisi ne ya inganta insha Allah. Hujja ta biyu akan cewa waiwayin na an goge shi, haka mutum ya kare a kulli waiwaye, kada waiwaye. Wa sadalla aidan bi qawli Abi Huraira, da faɗin sa Abi Huraira ya ce inna sallam kana idza salla rafa'a basarahu ila sama. Sallam ya kasance idan ya salla sai daga kansa zuwa ko idansa zuwa sama. Da kana ya ce ya wuce. Fa nazala sala saukar da wannan aya, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wanda su ne idan suna sallah suna samun khushu'i, ta sallah mai dina. To haka wannan hadisi ya zo ta hanyoyi da dama wanda lallai ya kamata mu ɗauke shi, ba shi da matsala insha Allah. Wannan shine ƙarshen wannan babi da ke magana akan waiwaye a cikin sallah. Mutum ya ƙoƙari kada ya waiwaye sai ya zama dole, dole nan na tashin hankali, saboda idan mutum yana waiwaye ba shi da khushu'i, babu khushu'i babu sallah. Malamai suka ce halaka halaka ce, bi ma'ana halaka la salata lahu, bai da sallah. Babi na gaba ma ce babu shi ma na al'amarin muna yi, muna yin sa masha Allah. Babu karahatu at-tashbiku ko tashbikul asabi' wa farqa'atiha wa at-takhassuri wal i'timadi 'ala al-yadi illa li hajatin. Shi ma illa li hajatin, sai ba sai da haja. Babu da yake magana akan tashbikul asabi' shine mutum ya haka. Akwai sabon da in suna sallah mun karanta sai su haka, zaman ta iya ko zaman wannan baina sajdatain sai haka. Nutsuwa ce ko ya tattara zuciyarsa guri ɗaya. To shi ma ba a so mutum ya a cikin sallah ko a masallaci, za mu je a cikin masallaci ba a so mutum. Sannan abu na gaba shine farqa'a. Me farqa'a? Shine mutum ya dinga matsa in yatsunsa as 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 a cikin sallah, aiki ya lalace. A cikin masallaci shi ma kawo mai wasuwasi, saboda akwai mai sallah a gefe, akwai mai karatun alqur'ani a ciki. Wat takhassur, at takhassur ce mutum dan kama kugu kaman mace, shine kama nan al khasr, inna khasr, imma da hannu biyu ko da hannu ɗaya. To haka mutum na sallah ya haka me kenan? Allah kiyaye. To a masallaci mutum shi ma ya haka, shi ma ba siffa ce mai kyau ba. Haka wannan hadisin suna mana magana akan abin da yake magana akan muru'a, daraja, mutunci. Mutunci, mutum ya kare mutuncinsa a masallaci. Sannan wa i'timadu ala al-yadi illa li haja. I'timadu ala al-yadi shine dogaro da hannu. Mutum ya zama tahiya ya haka sai ya haka dafe, ko da hagu ko da dama, ya dogara da hannunsa. Da duk wannan ba su. Malam sai kawo hadisin Abu Sa'id, Allah ya kare da a gare shi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana ahadukum fil masjid. To ga maganar, in ɗaya ku kasance a cikin masallaci, fala yushabbikanna, akul ya shigar da hannunsa cikin yatsunsa, hannunsa cikin yatsunsa shine yushabbikanna, daga shabaka. Sannan aka samu shabaka shine net, net shine shabaka, saboda an yi masa haka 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 sai ta kwaso kifi ko wani abu da makamantansu. Fa inna tashbika min ash-shaytan, kaga yin tashbik shaytan ne zai ga maka a ranka wane haɗe hannayenka. Mutum ya shiga duniyar tunani, ya shiga duniyar tunani kenan, ya bar sallah. Wa inna ahadakum la yazalu fi salatin, lalle mutum ya sani dan uwanku baya gushewa yana cikin sallah, ma dama fil masjidi, muddin yana cikin masallaci, hatta ya khruja min, har sai ya fita daga cikin masallaci. Aka yi sallar magariba, mutum ya zauna a masallaci baya zikiri, ba karatun qur'ani, baya nafila, kawai na zaune insha Allah kamar sallah yake. To tunda kamar sallah yake a kulli haka, gashi da an bashi yanci abin da yake so, amma dai kada ya haka, to shi dan zai ɗauki zuciyarsa ya fita da shi zuwa wata duniyar ta daban. Mana ce rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito, amma bi sanadin da'if, da sanadi mai rauni. Mana ce al hadith, wannan hadisi akhrajahu Ahmad fi musnadihi an maula Abi Sa'id, daga maula wato wani bawa ne na Abi Sa'id, ba san wani ne ba. Qala ya ce baina ana ma Abi Sa'id, ya ce wani lokaci ina tare da Abu Sa'id al-Khudri, wa huwa ma'a sallam, shi tare da ma'aikin sallam, if dakhalna al-masjid, sai muka shiga masallaci, fa idza rajulun jalisun, sai ga mutum a zaune, fi wasat al-masjid, a tsakiyar masallaci, muhtabiyan, yayi ihtiba. Me al-ihtiba? Shine mutum ya zauna akan mazaunansa, sai ya ɗage ƙafafunsa guda biyu sai ya riƙe su, yadda ake ran juma'an nan, yawa yadda badaddin haka, Shine al-ihtiba. Sannan ɗaya al-ihtiba da mutum lokacin sanyi mutum ya samu mayafi bargo ya lulluɓe jikinsa da kafarsa haka, shi ma al-ihtiba. To dai wannan zama mushtabikan asabi'ahu, sai ya haɗe hannayensa haka, ba'dhuha fi ba'd, shashin in yatsan cikin shashin in yatsansa. Fa ashara ila sallam sallam, sai masa nuni da ya bari, ya bar wannan zaman. Falam yaftil ar-rajulu li isharati sallam, mutumin sai bai gane wannan isharar da aka masa da ya daina. Faltafata ila Abi Sa'id sallam, yayi waiwaye zuwa ga Abu Sa'id al-Khudri, fa qala, sai ce masa: idza kana ahadukum, sai ba shi hadisin wannan, sai mutum a cikin ɗayan kuna cikin masallaci, fa huwa fi salah. Kada mutum ya haɗa hannayensa cikin ɗaya cikin biyu, saboda muddin mutum ya cikin masallaci yana cikin sallah, sai dai ya fita, in ya fita baya cikin sallah. Shira minti 3 na malam ya ce wannan hadisi ya zo a cikin Majma' Zawaid. In ka duba hadisi mai a shafi na 25, mujalladi na 3, ya kawo wannan bayani. Ya ce isnadu hasan, isnadin sa kyakkyawa ne. Malam ya kawo mana sabanin malamai akan hikimar da yasa aka hana wannan al'amari. Faqad ikhtalafa fi al-hikmati fi an-nahy an at-tashbiki fi al-masjid. An samu saɓani mai zan sallam ya hana mutum ya shigar da in yatsunsa cikin in yatsunsa a cikin masallaci. Ba ibada bace, ba wanda ka cuta, ba wanda ka hana wani abu ko ka bashi wani abu, amma me yasa aka hana? Kama fi hadith Abi Sa'id, kamar zuwa cikin hadisin Abi Sa'id, wa fi ghairi da waninsa. Kama fi hadith Ka'ab ibn Ujra, kamar zuwa cikin hadisin Ka'ab ibn Ujra wanda za mu karanta shi nan gaba. Faqila, sai suka ce lima fihi min al-abath, saboda wasa ne mara amfani, shine abath. Wa qila lima fihi min tashabbuhi bi shaitan, saboda mutum ya kama da shaitan. To ban sani ba waye taba ganin shaitan ya gane shaitan haka yake yi. Ka san wata amsar malaman namu sai mu ce Allah masu rahama, Allah mana rahama. To me tashabbuhu bi shaitan, wa ga mu shaitan shi haka yi? Ba ne ga shaitan ya gani inda ba annabi sallallahu ne ya faɗa ba. To kuma ba a ga annabi sallallahu ya faɗa ba, ko ayi Qur'ani ta tabbatar cewa shaitan yana hada an yatsunsa cikin nan. To wa qila, wani suka ce lidalalati shaitan ala dhalik, saboda shaitan ne nuna masa ya haka. To haka wannan ma'qul cewa shaitan ne ya sanya masa a ransa hada in yatsunka guda biyu, sai kuma mutum ya tafi cikin tunani can wata duniyar. Waja'ala ba'dhum dhalika dalan ala tashkik al-ahwal. Wani suka ce dan kaga mutum ya haɗe a hannayensa guda biyu, in yatsunsa guda biyu shashi cikin shashi, ya nuna cewa lallai mutum al'amuransa a watsa suke, bai san ma me yake ba al'amuransa, bi ma'ana ala tashbik al-ahwal, ko kuma al'amura sun cakuɗe masa shashi cikin shashi, ya kasa bambance wannan hali da wannan hali. Qala Ibn Arabi, Ibn Arabi yake faɗa a cikin Aridatul Ahwadhi, mujallimi shafi na 178, ya ce waqad shahadtu rajulan kana yakrahu ru'yata dhalik, ya ce na ga mutumin da yake kin ya ga irin wannan al'amari, wa yaqulu, yake cewa fihi tatyir fi tashbik al-ahwal, yake a cikin wannan al'amari akwai tatyir. Me tatyir? Min at-tiyara, wato kaman canfi, fi tashbik al-ahwali wal umuri ala al-mar, cewa al'amura sun cakuɗe mutum, sun da baibaye shi, ya kasa ganewa, ya kasa fita daga cikin al'amuransa idan mutum ya yi haka. Wato kamar yadda mutum yake tagumi, ce ka mutuwa aka ma kai tagumi, ba shi ya canfa wannan. To duk halin da za ka yi a nuna cewa ka damu, mutum kada yi. Mutum ya yi dafe, ba suka ce ba mai dafe sai dolo. Shi sa za ga iyayen sai sun buge hannunsu. Dafe mai kake da au ga wani ya yi shi. To babu nasi a kai, babu nasi. Za mu zo inda lokaci ba ke mutum ya dafi a masallaci. To amma wani sa'in bacci ke sawa, wato mutum ya dogara da hannunsa zai iya bacci, zai iya bacci. Wa zahirun nahi, ya ce abin da za mu iya fahimta a cikin nahayin wannan al'amari ala tashkiki ko ala tashbiki at-tahrim, ay tashbik at-tahrim, wato da ya haramta mutum ya haɗe hannayensa ya sa asabi ɗinsa in yatsun cikin yatsu. Me yake nufi? Yace laula hadith dhal yadaini alladhi sayashiru ilayhi al-musannif qariban, ya ce da ba dan hadisin za mu karanta ba nan gaba na dhul yadain, ya ce da sai mu ce lallai wato abin da ake nufi da hani a wannan tahrim ne, haramun ne gaba kiɗa. Amma za mu zo mu ga makaruhi ne. To da abin da ke makaruhi ne bai kai haramci gaba kiɗa ba. Idan haja ta zo, buƙata ta zo, zaka iya yi.
Kan mutum ya idar da sallah sai hannunsa yake ciwo, ya za a yi ya daina ciwo? Sai ya dan matse shi kas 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 nan sai shikenan. Amma abin da ake nufi haka kawai hannun mutum yana masa ciwo, ba da zai gyara sai ya yi dafi ya gyara shi, haja ta zo buƙata sai ya yi, ba kawai dan ya yi ba ne dan ya kishingida ya huta ya tafi wani tunani daban. Mana ce wa zahiruhu nahyun, nace amma zahirin hadisi in ka duba hadisan mu karanta hani ne, kuma annahyu yaqtadi at-tahrim. Idan aka ce hani ya zo lalle haramun ne mutum ya ce man kana fil masjid, wanda ke cikin masallaci, an tashbiki wajen haɗin yatsunsa, sawa'un kana fi salati am la, sawa'un yana cikin sallah ko ba cikin sallah, a kullum mutum ya haɗe an yatsunsa a cikin sallah. Kama jazama bihi an-Nawawi fi at-tahqiq, kamar da Imam an-Nawawi ya tabbatar da wannan bayani a cikin at-tahqiq fil fiqh, yadda ya zo na Imam Abi Zakariya Yahya ibn Sharafuddin an-Nawawi. In ka duba yadda tarjamar Imam Sakhawi, tarjamar Imam an-Nawawi na Imam Sakhawi yake cewa a cikin shafi na 14. Akwai lokaci? Ya mutu? To lokaci ya mutu, shi ma ya halaka. Tayyib, za mu tsaya na insha Allah, inda akwai tambaya sai a yi. Na so a ce mun ƙara shi babu, amma in babu tambaya sai mu ƙara shi. Ko akwai tambaya? To mu ƙarasa? To ai mun afuwa mu dan ƙarasa kaɗan. Yace Imam an-Nakhai ya karhanta wato mutum ya dinga hada in yatsunsa a cikin sallah. Haka wa qala Nu'man ibn Abi Ayyash kanu yanhauna anhu, wato sun kasance suna hani game da mutum ya dinga hada in yatsunsa a cikin sallah ko ba cikin sallah ba. Sannan warawal Iraqi, Imam al-Iraqi ya rawaito a cikin Sharh Tirmidhi da Abdullahi dan Umar da ɗansa Salim Ibn Umar ibn Abdullahi bin Umar annahuma ce sun kasance shabaka baina asabi'ihima fi salah. Shi an rawaito daga Abdullahi dan Umar da ɗansa wata rana suna sallah sun haɗa yan yatsunsu. To haka wannan wata rana sun yi, baya nuna cewa kullun suna yi. Sannan an rawaito daga Hasan Basri shi ma shabaka asabi'ahu fil masjid, a cikin masallaci ya haɗa hannayensa. To ta yi bai ga hadisin ba. Idan aka rawaito hadisi sannan ganin sahabi ya aikata, ta bai ga hadisin ba ne. Haka shi ma Imamu wato daga cikin a'imma na cikin wato tabi'in ko tabi'in mafi yawa ba su ga hadisin ba, tunda ilimi yawa gare shi. Imam al-Iraqi ya ce wa fi ma'na at-tashbik bain al-asabi'i tafqi'uhuma. Daga cikin ma'anar ka shigar da in yatsu ce in yatsu shine mutum ya dinga bararrasa hannayensa yana matsa suna kas kas kas, shi ma ka shigar da shashi cikin shashi ne. Fa yukra, to lalle shi ma makruhi ne aidan fi salati wali qasidi as-salah, wato makruhi ne mutum ya ga mutumin da yake cikin sallah da mutumin da yake so ya sallah. Imam an-Nawawi ke cewa zakarahu zalika fi salati, wanda ya ambaci wannan a cikin sallah shine Ibn Abbas da Ata, Imam an-Nakhai da Mujahid da Sa'id ibn Jubair. Imam Ahmad ya rawaito kuma da Imam At-Tabarani ya ambata a cikin Kabir juz'i na 20 hadisi mai lamba 419 daga hadisin Anas ibn Mu'adh marfu'an anna ad-dhahika fi salah, mutumin da ake sallah yake dariya, wal multafitu, da mutumin da yake waye a cikin sallah, wal mufaqqi'u, da mutumin da yake basbas da hannayensa yake mammatse suna ƙara, yufaqqi'u asabi'ahu bi manzilatin wahidatin, matsayinsa duk ɗaya ne, amma isnadin bai inganta ba. A cikin isnadin akwai Ibn Lahi'a, Abdullahi bin Lahi'a. Abdullahi bin Lahi'a akwai manganin mutane a kansa. Hafiz bin Hajar ya ce saduqun ne, to amma ya da littattafai sai littattafan suka ƙone, hadisansa suka ƙone, su ƙone sai hadisan suka cakuɗe. Shi sa malamai suka ce taraku matruk ne, matrukul hadith, hadisan sun cakuɗe ba za a karɓe shi ba. To amma ruwayar Abdullahi bin Mubarak da gare shi da Abdullahi bin Wahab da gare shi, wannan sun fi ingantuwa akan duk shauran. Imam Muslim ya rawaito ruwayarsa a cikin Sahih Muslim, amma makarunan ya haɗa shi da wani, haka ruwayar sa bata inganta ba. Imam Shaukani faɗi magana ta ƙarshe, wa yadullu ala karahati at-tafqi'i hadith Ali al-ati. Hadith na mukarna sai na Ali na magana akan cewa lallai makruhi ne mutum ya dinga marmasa hannayensa yana ƙara bas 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 a cikin sallah, bai halatta ba. Tayyib, za mu tsaya insha Allah. Akwai tambaya? Aka wallah.
Kamar mutum magana ce sallah amma ta nafila ce a cikin gida. Sai mutum sai baƙo ya zo ya kwalla masa sallama.
Sallar farilla ko nafila?
Ta nafila.
Nafila, na'am. Idan mutum yana sallah sai ya baƙo ya dinga ƙwalla masa kira ko sallama, wane wane, abin da ya fi dacewa mutum ya tasbihi, ya ce subhanallah. Subhanallah. Mun karanta akan cewa baki mutum ya qaha qaha, shine sallan bai sai dai me subhanallah, ko ya daga hannu. Idan mutum ya zo maka assalamu alaikum, kana tsaye sai kai haka da hannu. In sake ya da ce subhanallah, to sai gane na sallah. In kuma bai da fiqihu, ba shi da karatu, to Allah shirye shi. Allah shirye shi. Na'am. Barakallahu. Na'am. Na'am.
Idan mutum yana sallah sai wani ya zo zai wuce, sai ya tare, ya ƙi tsayawa ya wuce. To can na ji an ce mutum ya yaƙe shi. Shin ana sallar zai iya yaƙe shi ko ba zai yaƙe shi?
Na'am. Ina tambaya idan mutum ya zo wucewa ta gabanka kana sallah, kai sa masa hannu ya ƙi, ya sake dawowa ka yaƙe shi, fa innahu shaitan. Hadisi na sallam ya faɗa. Shi sa malamai suka ce yana daga cikin fiqhun masallaci inda ya sallah kada ya zo wajen hanya, kamar ga hanya fita ya zo wajen hanya fita kabbara, baya da fiqhu. Sannan baya da fiqhu. Mai fiqhu abin da zai gyara addini bai san wannan ba. Mutumin da zai sallah ya sallah kawai gabansa a buɗe, bai sa sutura ba. Lalle ka samu fila ka sa a gabanka. In ba fila, sa hulaka a gabanka ko takalmi. Duk mutumin da ya zo sai wuce ta gaban abu. To amma mutumin da ya ga ka sa wannan, ko kana gaban fila, ko ka sa sutura, sannan ya zo zai wuce tsakaninka da suturar, babban shaɗan ne wannan. Wannan ka yaƙe shi, ko da sallah za ta barkace ka yaƙe shi, kai masa yaƙin da zai gobe aka ce da kuɗi ba zai ba. Allah kiyaye. To za ka akwai shaɗan da ya zo, mutumin da ya je masallacin ma'aikin sallah, ana yin irin wannan. An yi da sallah, mutane ba sa sutura, za ka fita. Kawai sai mutum ya ga an yi cincirin do ana jira. Ya yi haka kawai ya dare. To wannan masu karatun kenan. Amma wanda ba su da karatun kawai kina su daga hannunsa su wuce. To wannan ya yi kuskure babba, ya yi kuskure. To amma mutumin da ka sa masa hannu ka sauke, ya sake towa ka tura shi, ya sake towa, lallai faqatilu. In ka yaƙe shi, shi ma ya yaƙe ka, to ba shi. Ci gaba da sallar, Allah ya gani. Allah ya gani, tunda akwai sakayya. Amma lallai ka yaƙe shi dan ya gane cewa yayi abin da ba shi da kyau. Sallah akwai daraja, akwai daraja. Kuma in ma ya ga haka ya yi kansa faɗa ya shirya, ko kuma Allah ya hallaka shi. Allah ya sa Allah ba zai ba shi imanin da zai tsira ba. Allah ya kiyashe mu. Mutumin da yake faɗa da sallah ya ɓata rayuwarsa, ya ɓata rayuwarsa. Wallahu a'lam. Na'am.
Sai kamar sallar Juma'a, mutum ya zo kamar haka wasa da aka sa, sai mutum ya yi haka saboda ya ɗan ko an sallami sallar Juma'a. To shin shi ma tunda mutum zaman da yayi kamar yana jiran sallah, to shi ma mutum zai samu wannan damar ko kuma?
Na'am, mutum in zo sallar juma'a yana jiran liman, ka annahu fi salatin, kamar yana cikin sallah ne. To dan mutum ya zauna kafin liman ya zo ko ana huɗu ba ma ya haka, shi ma ya yi tasbik, ya yi abin da ba a so, makaruhi ne. Kawai zaman da wasu malamai suka ce ya halatta, zaman da Malam Usman ya yi, suka ce ya halatta mutum ya wannan zaman a cikin sallah. To amma da a ce da ya haka din sai ya haka kuma, to shine hanin da Rasulullah ya hana hadisin Abi Sa'id al-Khudri, ya hana wannan mutumin da bai gane ba. To kada mutum ya irin wannan zaman sannan ya haka. Saboda mutum ya tafiya cikin wata duniya ne na tunani, amma mutum ya yi irin wannan ko na wannan ya riƙe wannan ba wani abu insha Allah. Barakallahu fikum. Na'am.
Da Allah, mutum a sallar nafila ya halatta ya juya harshe don neman wata biyan buƙata kafin liman ya idar da sallah, ko kuma sai dai a sallar nafila?
Na'am. Ya halatta mai?
Mutum ya juya harshe zuwa harshensa ya nemi wata buƙata zuwa ga Ubangiji, ko kuma sai a sallar nafila?
Wato juya yare ya addu'a kenan? Kamar wajen ina?
Kamar yanzu an ya kammala tahiyya, to kafin liman ya idar ko kuma a cikin sujuda, kafin ya ɗago limamin yana ɗan jirkintawa, zai juya harshen shi zuwa, tunda addu'a bai iya yin ta larabci Zai juya ta da yaren shi a sallar nafila.
Na'am.
Ya halatta mutum ya.
Na'am, barakallahu. Yace ya halatta mutum ya roki Allah da Hausa a cikin sallah, shine a dunkule. Ya halatta. Ya halatta ka roki Allah da Hausa, saboda Allah bai ce dole sai mun iya Larabci ba. Kuma Allah bai ce ba mu shiga aljanna ba sai mun iya Larabci, ba inda aka faɗa haka. Kamar da ba inda Allah ya ce dole sai ka dace Qur'ani. Malamai suka ce sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da Sayyidina Ali, wanda Uthman, sayyidina Abubakar da Umar da Sayyidina Ali ba su hada Qur'ani ba. Wanda aka tabbata ya ce Qur'ani shine sayyidina Uthman. Haka malamai suka ce. Amma kuma an samu sahabbai da dama da suka hada kuma daga ciki. To haka mutum ya ce dole sai ya yi Larabci, a'a. To amma in kana so ka ji gardi flavor ta addinin musulunci, ka goyi Larabci. Kana so ka samu sweetness na musulunci da gardin imani da kana kusanci da abin. Misalin da zan bayar ɗan kaɗan, idan mutum yana zuwa Abuja sai dame mu, daga na yake daga Abuja sai ga wata tafiya yake na ɗan ƙwambo yana wai ya je Abuja. Me Abuja ne? Me Abuja? Kawai dan Najeriya tana can shine kawai. Da za a ɗauke Najeriya ta koma Lagos ko Ibadan ko Kano, Abuja ta tashi. To kan mutumin da yake garin Makka yana ganin yana kusa da abin, mutum na Madina yana kusa da abin, to haka abin yake. To Larabci ma tabbas kana kusa da wannan, saboda ba za ka fahimci addini ba sai da Larabci, ba za ka sami ilimi sai da Larabci, ilimin addini sai da Larabci. Duk mutumin da kaga ya koyi ilimin addini babu Larabci, soki burutsu yake, soki burutsu, bige bige kawai yake. Na san ce man salaka tariqan yaltamisu fi ilmin sahala Allahu lahu bi tariqan ila aljanna. Hanyar shiga aljanna ne mai ilimi, ilimi musulunci sai Larabci ake samu sa. To lalle kana son shiga aljanna ne mai ilimin Larabci. To amma sai kasance mutum bai iya ba, ko kuma yana koya bai gama ba, yana da bukatu na ida Hausa ka. Inda ba a so mutum ya yi da Hausa shine inda ake kanta sura Alqur'ani. Fatiha ba za ka yi ta da Hausa ba, sura ba ka yi ta da Hausa ba, addu'o'in da ake na ma'aikin sallan ba ka yi su da Hausa ba. Wajen Allahu akbar ka ce Allah shine mafi girma, a sallah ta bace. Assalamu alaikum, amincin Allah tabbata a gare ku, sallah ta ruguje. Subhana rabbil a'la wa bihamdi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji mafi girma, a faɗi da Larabci. To a hankali gradually gradually kana yin abin da Annabi sallam yayi na addu'a. Shi yasa malamai suka ce addu'o'i ma'thurat, addu'o'in ma'aikin sallam da bai halatta ba ka rawaito su da ma'ana. So da addu'o'in sa ma'aikin sallam an ba shi jawami'ul kalim, kalmomi ne gajejjeru masu sun ƙunshi ma'anoni masu girma. To lallai mutum ya iya addu'a ma'aikin sallam yadda yi, irin yadda yi ya addu'a sallam. To mutum a hankali sai je ce malam wani da Allah ina da buƙata haɗa min Larabci, sai haɗa maka Larabci, ka shigo hanya ta koyi Larabci kenan insha Allah. Barakallahu fikum. Na'am, kai na ƙarshe? Na'am.
Tunda ba waiwaye ba shi da kyau, ya halatta mutum ya kalli mutum. Kamar wani ya shigo sai yake tambayar ka an yi sallar farilla, sai ya kalle shi ya masa haka.
Akramakallah. To mutum ba zai ba shi amsa ba, tunda sallar nafila yake ko? Sallar nafila yake ko ta farilla yake? Ta nafila yake. Yace an yi sallah. Shin zai iya bashi amsa ba sai karkata kai ba? Zai iya bashi amsa kuma ba sai kalle shi ba? Amma mafi kyau me ya kamata ya ce? Subhanallah. Ko ya masa haka. Shikenan. To amma ya danganta ga inda ya zo. Idan ta gefen ka ya zo ta dama, kada kalle shi, yi masa haka kawai. Hadisi da makanta Ummu Salma ta aika da wata baiwa Allah tambaye shi lokacin sallah mai sallar la'asar. Ta ce ki same shi ta gefe ki gaya masa. Ya ce ka hana, na ji ka hana yin sallah bayan la'asar amma kana yi, sai mata haka. Ba ce ya wayo ya kalle ta ba. To ga irin wannan mutum zai ba da amsa haka ko ce subhanallah, ba sai ya kalle shi ba. To amma idan kallon da yi wuyansa bai juya ba, babu laifi. Ko kuma yadda kace da ido, da ido babu laifi, bai kai waiwaye ba, waiwaye bai kai juya kai ba, ko ne mataki mataki ne. To Allah kiyaye. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullah.